بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فسألته عن مجلسه عما كان يصنع فيه.
Shugaba Sayyidina Husaini, jikan shugaba, ya ce sai na tambayi babana Sayyidina Ali, to idan shugaban ya fito ya zauna a gurin mazaunin nasa, to in yana zaune a mazaunin me yake yi? A mazauninsa, majalisarsa, inda yake, to nan gurin me wani irin abu shugaba yake a cikin wannan mazaunin?
فقال
Sai Sayyidina Ali ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجلس ولا يقوم إلا على ذكر.
Ya ce shi shugaba ba dama i zauna ko ya miƙe tsaye sai akan ambatan Allah. Shi zikiri ne kawai, a zaune zikiri yake, a tafa zikiri yake yi, a tsaye zikiri yake yi, a kwance ma zikiri yake yi. Shi sa Nana Aisha da ita ma da aka tambaye ta sai ta ce shugaba duk bugawa sakan ambatan Allah yake. Kana yazkurullaha ala kulli ahyani. Duk in dai wannan lokaci ne a zatin annabi to zikirin Allah yake yi. To kaji nan gun kuma waye zai iya cewa wani abu? Sai dai ya sallama masa. Shi yasa da abin ya tafi ya kasaita, makagin halitta ya ce to yanzu sunanka zikirullahi. Sai kaga yana sunansa ko? Sayyidina zikirullahi. Kwai zikiri mala, kwai ambatan Allah. Wannan ita ce mariƙar shugaba mala. Share zuciya duk wata dauɗa ta masifar ɗan adam a gama da ita. Duk wani shige da fice na tashin hankalin ɗan adam an gama da shi. To shugaba a zama da tashi zikiri yake, inji Sayyidina Ali.
ولا يوطن الأماكن وينهى عن إيلانها.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama baya kama guri zauna, ma'ana ya ware wani guri cewa shi da'iman ba zai zauna a wani guba in ba a nan ba. Shi shugaba bai damu da ba ruwansa da wannan. Yana ma hanawa ya ce ga wani guri can dole sai nan, a'a, inda ya samu ka zauna.
وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي به المجلس.
Kuma yana daga al'adarsa idan ya zo gurin mutane to inda isamu ya tike sai ya zauna. Malam shi sa in dai kaga an yi rigima a duniya to an samu wata matsala da aka ɗan sauka daga layin shugaba, to sai a yi rigima yanzu yanzu. Idan ya zo gurin mutane to yadda ike yi, inda ya ga nan mutum na ƙarshe yake sai i zamansa nan. To amma su masanansa suka ce to wannan kususiyarsa ce, kai idan an baka gu ka matso cikin ka zauna ba komai. Dalili saboda shi duk inda yake nan ne ciki. Da haka in ya zauna a can ƙarshen to yanzu ƙarshen nan ne farko yanzu. To da haka alƙibla ta koma can kuma. Kai kuwan ka zauna a nan alƙibla ba ta koma can ba. To ka zo inda aka buɗa maka, Allah ne karrama ka, ka zo ka zauna a gurin. Shi kuwa da zarar yanzu ya zauna a nan to mahallu nazarin lahi nan ne gurin da Allah yake. Da haka shi sa shi ko ina ya zauna ba komai. Sallallahu alaihi wasallam. To idan kai ma sai ka ɗauki wannan, idan ka zo guri ka tarar da majalisi da'iman ana yin sa, to kai kuma ba kullum kake zuwa ba, baka san kuma tsare-tsaren gurin nan ba, to ka ɗau wannan shiriyar ta manzon Allah.
Dan kakka shigo wani gurin ya zo ya zama an samu hautsini. Kar kai haka. Sai ka samu gurin da kake ganin in ka zauna insha Allah za ka tashi lafiya ba ce ma komai ba. To kaga wannan kenan. To sannan kuma nan ɓangaren kenan. To a can gaba kuma yanzu za mu karanta idan kuma su waɗanda izo isamu ɗin su sahabbansa shi bakon ya zo, to abinda suke yi duk irin wautar da zai zo shi kuma da shi su na gurin sai su yi haƙuri. Haka shugaba ya koya musu. Ko wani ya shigo ya yi abin da ba haka ake a majalisin ba, to abin da za a yi sai a bi shi a sannu sannu. To yanzu kaga duk shirya manzon Allah ce wannan. To yanzu aka bi biyun nan ayi rigima? Ba ayi rigima ba.
ويأمر بذلك.
Kuma shugaba ina umarni da haka.
ويؤتي كل جلسائه نصيبه.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama in dai abokin zamansa ne kai to zai baka rabanka. Shine yan siyasa ku ta yi wa annabi salati dan Allah ya kai ku kan wannan mukamu. Yanzu nan zaka ji ana cewa da mu aka yi wahalan nan, ba irin wuyar da ba mu sha ba akan wani, amma yau kaga wayarsa ma baya ɗauka. Wayarsa in mun buga ma babu shi ma gaba ɗaya, mu ba mu kuma ganin sa ba ma tun da ya ci zaɓen nan. To kaga kayo ƙasa daga wata manzila da shugaba ya koya wa jagorori. A matsayinka na wanda ka samu shugabanci, to haka za ka yi haƙuri. Duk wanda yake ma'abocin zamanka ne kafin a ci zaɓe, to yi ƙoƙari ya zama abokin zamanka bayan an ci wannan zaɓen. Ƙwarai. To shi shugaba ku dama da ya ce shi lamarinsa nubuwa ne. Eh, shi ba mulki ne na jabaruti ba. Eh, lamari ne na Allah kawai. To wannan al'adar shugaba ce. In dai kai abokin zamansa ne, ana zama da kai, ko mun kankantarka sai ya baka haƙƙinka. An samu yaro yana zuwa gurinsa, ran nan ya duba ya ga bai ga yaro ba. Ina ce ba a je a duba mun yaron nan da yake zuwa. Ai ba shi da lafiya ya Rasulullah. Yace da sahabbai duk ku tashi mu je, ku tashi mu je mu duba shi. Ku je mu duba shi. Ka je aka duba shi saboda yana da rabu'a shugaba ya je i duba shi. To kaji yudi kullu julasa'ihi nasibahu. To kai ma an kana zaune kayi wannan, ka bi wannan hanyar. To kuma kowanne akan gwargwadon martabarsa. To yanzu shugaba da aka ce kullu julasa'ihi nasibahu, kowanne yana bawa ma'abocin zamansa rabansa. To ya kuma abin da ya shafi iyalinka, matanka ko matarka ko ƴaƴanka ko wani abu, ai kaga su ne mafi cancanta ma a ce ka ba su haƙƙin nasu.
حتى لا يحسب جليسه أن آدم أكرم عليه منه.
To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda wannan ka'ida da ya ɗauka ta kowane abokin zamansa zai bashi haƙƙinsa, har sai da ta kai duk mai zama a majalisin annabi akwai wani karatu a can ƙuryar zuciyarsa. Karatun shine yana da yaƙinin duk gurin nan ba wanda yake da matsayi a gun annabi kamar sa. Kowa yana jin haka, kowa ina ji. Sahabban nan tun daga na farkonsu har na ƙarshe, kowa a can ƙarƙashin zuciyarsa ina jin wallahi ya annabi ya fi ƙaunata akan kowa, saboda gwaninta a wannan. Amma kaga mu ba za mu iya wannan. An kayi wa wani daidai, to wani sai ka za mu ka faɗo kuma. To
من جالسه أو قاومه لحاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه.
Duk wanda izo ya nemi zai zauna da shugaba, ko kuma izo ice da shugaba yana so zai wata magana da shi, sabarahu, manzan Allah zai haƙuri da shi har sai ya ce zan tafi gida ya Rasulallah. Sai manzan Allah ya ce to tashi raka ka. To kaji waye zai iya wannan? Babu. Babu. Abin yana da ƙarfi sha'anin wannan manya-manyan mu'ujizozin annabi fa muke karantawa nan.
Wanda ya fi ƙarfin ilimin ɗan adam, sai ka samu masana ilimin halayyar ɗan adam tukunna za su gaya maka nan duk kaunu babu kama Annabi Muhammad. Dan shi kaɗai ya iya wannan abun. Ɗan adam akwai ƙosawa, akwai ƙosawa. Abba malam ya rabar da dukiya fa da ba san iyakacinta ba. Da aka gama aka gama kawunan sahabbai yana tsawa, ba su taba ganin ɗan adam ya yi bindiga da kuɗi kamar haka ba. Kuma shi ga wani ya zo, wallahi ni ban samu ba ya Rasulallah, yanzu aka gaya mun shine na taho, yanzu ga ni na zo. Yana murmushi ya ce ibta alayya, ka je ka labci kaya kowane iri ne, duk yawan su ka, amma ka gaya wa wanda ka labci kayan ni za a zo guna in biya ma. Aba malam, sai na Umar ya ji kansa yana hayaki, ya ce Allah bai ɗora maka wannan abu. Wannan na ɗazu ma ba mu warke daga tashi hankalin abin da aka bayar ba ɗazu, kuma ga wata ƙofa ta kuma buɗewa. Ka ce a je a lafci bashi a kanka, Allah bai ɗora ma ba. Shugaba in shiru. To shine wannan sahabin na gefe ya ce ci gaba da aikinka ya Rasulallah, a je a laftan ma bashin, wallahi zaka iya. Yace bi haza umirtu. Yace kaji abin da aka umarce ni da shi ko? Amma ka ce ba zan iya ba. Na zai iya, sallallahu alaihi wasallam.
من سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول.
Duk wanda izo ice ya Rasulullahi taimaka mun da kaza, sai ya ce to gashi. Wannan shine kaso 100% haka annabi yake, 100% haka shugaba yake, bai taba cewa a'a ba. Kaza za ka ban ya Rasulallah, sai gashi. An dawo daga yaƙi, wani ya ce wannan taguwar nake so ka bani ya Rasulallah. Shugaba ya ce ai wannan gani mai yaƙi ce, gani mai yaƙi ce. Ita gani mai yaƙi Allah ne ke faɗa ya zai da ita. Yana rufe baki mala'ika na sauka, yas'alunaka anil Anfal. Naji suna tambaye ka gani mai yaƙi, qulil anfalu lillahi war rasul. Ka ce ka gaya musu wannan ganimar taka ce ya Rasulullah, duk yadda kai da ita tayi. Yace a kira shi, zo ka karɓa, an bani ita ta wuce, ɗauki ka tafi. Allahu akbar. To da ka tambaye shi zai baka, in kuma bai baka ba zai gaya ma abin da gwandama da ya gaya ma abin fiye da abin da zai baka. Aw bi maisurun min alqawl. Wannan waɗansu suna ganin kaman ko ya dinga baka haƙuri, ya ce da kai ai ka yi haƙuri idan ka zo gobe zan baka, ko kuma kaɗan jinkirta kaɗan ina rarrashinka, yana yin hakan ma. Amma surun min alƙawli kuma yana baka abin da yafi ƙarfin ma ya baka wannan buƙatar. Ma'ana zai baka alkanzu, shine wani abu da daga nan ba za ka kuma talauci a duniya ba. Duk ya ba wa sahabban nan, duk ya ba su ƙwarai. Wannan kuma wani zazzarfan ilimi ne mai dukka ƙwarai, a hannunsa yake wannan abun. Wani tajalliyatu ne na Allah, wasu asma'u ne na Allah da ake tasarrufi da su. Asifu dan Barhaya ya ɗauko gadon bulki, eh, in ya zo nan halarar sai ya gane ko alu bai sani ba. To shugaban halarar ne sai ya baka mai surun min alƙawli yanzu, ya danka maka ya ce to ka zo kaga baka da komai, to ungo wannan, sai ya laƙana mashi. To in ka tafi baka kuma tambaya kowa a duniya, an gama da kai, an sallame ka. Ba shine akan kissan nan na Abi Umamatul Bahili ba an faɗa ba, wanda ya ce da kuyangarsa gaba ɗayan abin da wannan almajirin yake bara yanzu ki ɗauka ki bashi. Tace to ai banda wannan duk gidan nan ba mu da komai. Yace ah to tunda ya mabukaci ne ki bashi. Tace to ai mu kuma mu zauna da yunwa. Yace mu zauna da yunwa ba komai.
Sahabin annabi ne fa malam. Tana fushi ne ta ɗiba duk gaba ɗaya ta bawa almajirin nan. Ai malam ya fita sallar la'asar, ta zo za ta share ɗakinsa, sai ta ga dinare 30,000, kamar biliyan 20 yanzu, na dukiya, na kuɗi irin namu. Ta rufe baki sai da idawo ta ce, Ashe kai ba ƙaramin hamshakin mawadaci ba ne, ashe dama ban sani ba. Da me ya faru? Sai kaga abin da na gani. Sai ya ce da ita, baki san da ba muka zauna ba ne, shi sa sai a zo neman wani abu ki dinga cewa wai za mu kwana da yunwa. Baki san shugaba ba. Duk sahabban nan haka ne. Sai na Jabir al-Ansari, ai an faɗa ko a cikin mai surun min alƙauli da shugaba yake bayarwa, yace ina zaune ba sai gashi ya tawo akan doki ba a ƙofar gidana. Yace abin gwanin sha'awa, shugaba yana tafiya akan dokin nan. Ce yana zuwa daidai inda nake, sai ce yanzu in hau baya. Farin ciki ya kuma rufe ni, na je na kama na hau bayan, na zauna, muna tafiya. Ke muna fara tafiya sai ya gaya mu. Ce to me ya gaya ma? Ya abin da zan faɗa ke ka faɗa mana me ya gaya ma. Ya ce wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zan gaya muku ba, iya magana kenan. Ya faɗa mun wani abu. Sallallahu alaihi wasallam. Duk komai a nan aka tare shi, komai. Dalili ɗaya ne zai sa ba za ka gane haka ban Allah bai ganar da kai ba. To yi kenan. To.
قد وسع الناس بسطه وخلقه.
Da ɗabi'arsa da sakin fuskarsa sun wa mutane yawa. To a nan shugaba Allah ya nuna bai yi kama da kowa ba. A iya nan kurin ka je ka ɗora duk wanda izo ƙwaƙwalwarka za ka ga ya faɗo daga nan gurin. Kad wasi'an nasa basduhu wa khuluquhu. Dole ne a rayuwarka ta ɗan adam akwai wanda ɗabi'arsa ta yi ma kaɗan ba za ka iya da ita ba, sai dai kai haƙuri ka sallama masa, ka haƙura da shi, ba kai ba mu'amala da shi, banda shugaba. Shi ɗabi'arsa tarin jayi kowa, kowa ya zo gurinsa ya yi mu'amala da shi ya kuma yi kuka saboda ganin karamcin shugaba. Wannan nan gurin ƙadwa sai an nasa bastuhu wa khuluquhu. To magana ta ƙare a nan. Ko iliminka ya taɓo ina ne ba za ka iya nan gurin ba, ko sarautarka ta taɓa ina ne ba za ka iya da nan ba, komai shugabancinka abin ba za ka iya ba. Wannan sai shugaba. Yasa ka ji Allah ya nemi kirari wa innaka la'ala khuluqin azim. Ƙwarai ɗabi'arsa da sakin fuskarsa, to kowa sai ya ɗebi iya abin da zai ɗiba, ya bar abin da bai ɗiba ba kuma.
فصار لهم أبا وصاروا عنده في الحق متقاربين.
Sai shugaba ta wannan gurin ya zama uban kowa, sannan kuma kowa a duniya sahabbansa duka a majalisinsa a wajen gaskiya mukaminsu ɗaya.
متفاضلين فيه بالتقوى.
Sannan a majalisin annabi da tsoron Allah ake samun fifiko, wanda ifi wani tsoron Allah wannan ya fi daraja.
وفي الرواية الأخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
صاروا عنده في الحق سواء.
A cikin gaskiya gabaki ɗayansu daidai da daidai suke.
مجلسه مجلس علم وحياء وصبر وأمانة.
Mazaunin manzan Allah mazaunin haƙuri ne, Allahu akbar, wa haya'in da kunya, wa sabrin da haƙuri, wa amanatin da juriya da amana, da amana. Majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa sabrin wa amanatin.
Wannan majalisin manzon Allah kenan, majalisin shugaba kenan. To haka ma yanzu, har yanzu kuma majalisin nasa haka yake. Musa mutane su ji tsoron Allah. Duk inda za a yi lamarin annabi, a kula da wannan abubuwan guda huɗu. Duk inda ɗan adam ya furta cewa annabi zai wa hidima, ya kula da abubuwan nan guda huɗu. Hilmu, haƙuri, sannan sai saburu, wani haƙurin dai har yanzu, sannan sai amana, sai amana kuma, sai haya'in, sai kunya. Sai kunya. Duk inda aka samu saɓanin haka, to wanda izo da wani saɓanin, to shi ba ko a zaune yake a gun ba a majalisin annabi yake ba. Ƙwarai. Da haka lallai ƴan uwa mu lura, yanzu ga maulidi nan yana tunkarowa. A duk inda za a yi wani motsi cewa an haɗu ne don girmama annabi, to a kula da waɗannan abubuwa. A yi haƙuri, a yi amana, a yi kunya, a yi kunya. Wannan babban kira ne ga dukkan ɗaukacin Muhammadawa duk inda suke. Ranar da aka ce 12 ga watan Rabiul Awwal za a fito a yi wannan abin da ake cewa kewayen gari. To in kana so ka samu kusanci da annabi a matsayinka na wanda kake jagorancin irin wannan abun, to kar ka yadda a saba wa shugaba a cikin abin. In ka san za a saba wa manzan Allah, ka haƙura da shi. Ka haƙura, saboda shugaba ba haka yake ba. Duk da awan mahabbaka kuma abin nan ka'idar Allah tana nan. ‘Yan mata su fito su ta baɗala a kan titi, a yi ta abubuwa na rashin mutunci da da'awar san annabi. Wannan baunin ya yi nisa, kar a soma. Idan kuma gu aka shirya za a zauna, to a tabbatar sai da na Ali ya gaya mana ga yadda majalisin annabi yake. Majalisin amana ne da kunya. Majalisu irin nan ya zama amana ta yi ƙarfi. Idan wani ya yadda abinsa ka ɗauka ka bashi. A daidai irin wannan majalisi a ce yanzu wani ya duba wayarsa bai ganta ba. Ai ka ga ba kai baka kwatanta majalisin manzon Allah ba. Kuma daga ran nan ne zaka tanaji amsar da zaka gaya wa Allah in zaka na da ita. To saboda haka ya zama wajibi duka majalisu irin waɗannan da irin waɗannan tarurruka da ake yi, to ga Sayyidina Ali yayi bayani. Mazaunin annabi ga yadda yake. To mu yi ƙoƙari majalisunmu mu kwatanta yadda shugaba yake sallallahu alaihi wasallam.
لا ترفع فيه الأصوات.
Ba a hargowa inda annabi yake, in yana zaune shiru ake yi. Kaga majalisin shugaba kenan.
ولا تقبل فيه الغرم.
Ba a zancen mata a majalisinsa. Shine la tu'banu fihi al-huram. Ana zantuttuka waɗanda na kalaman mata ko kalaman abin da bai dace ba, ba za ka taɓa jin wannan a majalisin shugaba ba.
ولا تنسى فلتاته.
Sannan kuma ba a maimaita tuntuɓan da wani yayi a majalisin annabi. Nan fa wani fa kaji abin da Iran nan fa a maimaita ba a yi, ba a yi a majalisin shugaba. Wani ya samu wani tuntuɓe ko ya samu wani abu da bai daidai ba, to idan aka ba wa abin baya har kowa ibar duniya ba za a maimaita ba. Haka shugaba yake.
وهذه الكلمة من غير الروايتين.
Ita wannan kalma ba ta ɗaya daga cikin wani waɗannan ruwayoyi guda biyu.
يتعاطفون بالتقوى.
Su sahabban annabi, majalisin annabi, na cikin majalisin su ne sahabbai, suna tausasa wa junansu bittaqawa da tsoron Allah.
متواضعين.
Kuma kowa tawazu zaka gani a tare da shi. A to ga shugaba, kai kaji kai wani abu ne? To har yanzu wannan ka'ida tana da. Eh, in dai ka san annabi da kyau, wallahi ba za ka yi girman kai ba. Ba kai ba girman kai. An kaga kana jin kasaita da buwayarka, baka san manzon Allah ba. Amma ka san annabi, kai tawazu ko a da ko wani duniya ka fito, kuma ko me kake da shi zaka san baka da komai.
يوقرون فيه الكبير.
Suna girmama babba a majalisin. Manzo Allah ya sa wannan ka'ida, duk wanda yake ƙarami ya girmama babba.
ويرحمون الصغير.
Su kuma manyan suna jin kankanana. Allahu akbar. Wannan ita shine hoton da ya kamata duniya a rayu. Amma duk ran da aka zo, Yahudawa da suka leƙa nan gurin suka gano da wannan ka'idar sahabbai suka dan ƙofar da duniya a ƙarƙashin ƙafarsu, sai suka ce a kawai ka zo ka faɗi duk ko babban ne, ka gaya maka gaskiya kawai, bai isa komai ba, ka keta shi. Na nan ba mazaunin manzan Allah ba ne, shugaba bai koya haka ba.
ويربدون ذا الحاجة.
Kuma sannan suna duk wanda aka gani ma'abocin buƙata sai a taimaka masa. Buƙata ta zo ta shaƙewa wani wuya, ya rasa yadda zai yi, to taimaka masa ake. Haka manzo Allah ya ce. Haka manzo Allah ya ce ka taimaka mar. Kuma taimakon Allah ya faɗa, wa yudhimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka kuma wannan sanadiyar ta sa shikenan ka buɗe kamfani kuma kai ta tara miliyoyi da da'awar wai wanda zaka taimakawa, baka san shugaba ba. Kai ne zaka yi da naka duwa yadda zaka sha, ka yi a haka kar wani ma ya samu labari, shikenan magana ta ƙare. Amma saboda sanadiyar za a taimaka wa wani, shikenan kuma an buɗe kamfani, a wannan kuma ba haka shugaba yake yi ba.
ويرحمون الغريب.
Idan bako ya zo jin kansa ake yi. To kaji shine kalmar da nace za a tadda ita a gaba. E, yarhamunal gariba. In dai bako ne ya zo bai san ya al'amari yake ba, sai izo ga wata ka'ida ko kuma kuna da ita, shi ko bai santa ba, ya keta wannan ka'idar ya taka ta. To ku saurara, ku tausasa mar dai. Wannan shine manhajin Annabi Muhammad. Wannan shine hanyar shugaba, a tausasa masa. Karewa ma a tsakiyar fa masallaci fa suna shigowa, ga shugaba fa a zaune kurum, sai ga wani ya tuba wando ya tsuguna a gun yana tsula fitsari tsakiyar masallaci fa. Malam hankali ya tashi, shugaba nan da nan ya hana su, kan wanda ya taba shi, kan wani ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsarinsa, ya gama, ya gama. Shugaba ya ce a ji a ɗauko ruwa a zo a zuba mai yawa a kan ya ninka yawan fitsarin sau adadi da yawa. Aka zo aka juya ruwan nan akan fitsarin nan, shikenan. Bayan abu ya nutsa, shugaba ya kira shi, ya ce nan ba a fitsari a nan, kaji ba a fitsari a nan, ba a fitsari nan, wajen sallah ne da wajen ambatan Allah. Kaji ko? Eh, na ji. Shike. To shine kaji ai addu'a da aka ya ce Ubangiji Allah kai min rahama, kai wa shugaba rahama, sauran kuma duka kai musu rahama, duka kai musu rahama, ka kona su. Me yasa ya ce shine tausasa mu? Allah ya ce da kun hana shi fitsarinsa kuma sai ya zama wani abin yayi ta faruwa, yayi ta faruwa kuma. Duk manzo Allah ya gaya wa mutane komai wallahi.
Illa nazgu shaitan in ya zo sai ɗan adam ya rasa yadda zai yi. Amma wannan shugaban shine komai. Allah ƙara mana sansa.
فسألته عن سيرته صلى الله عليه وسلم في جلسائه.
Sai kuma Sayyidina Hussein ya kuma cewa baba, ina nufin Sayyidina Ali. Yace to ɗabi'ar annabi a cikin abokan zamansa ya yake? Kaji wata tambaya kuma. Yaya ike yi a cikin waɗanda suke abokan zamansa ne yana tare da su, me ike yi a tare da su ɗin?
فقال
Sayyidina Ali sai ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر.
shugaba sallallahu alaihi wasallama in ka zo mazauninsa tun daga sanda ka zo har ka tafi za ka ga murmushi yake, bai ɗora fuska ba. To fa, kaji, Allahu akbar, Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
سهل الخلق.
Ɗabi'arsa mai sauƙi ce, mai sauƙin ɗabi'a ne. Allah ka ba mu mu ma albarkacinsa. Shehi yakan ce hil'ar wannan muke so, ita original ɗin ba za ka iya ba, to a ɗan ko photocopy ɗin abin a ɗan liƙa maka, to sai ka ga ana jin sunanka gabar da yamma, kudu da arewa. Ainihin wannan suhula ta ɗabi'a tasa ba ka iya ba, ba ka iya ba. To ka roƙi Allah ya baka kwance ko photocopy ka ɗauka ka lulluɓa kai ma.
لين الجانب.
Shugaba Sayyidina Ali ya ce shugaba mai taushin zuciya ne. Allahu akbar. Bayan sauƙin ɗabi'a to kuma zuciyarsa taushi malam. Ba zai yiwu ka ga wani abu kuma wani abu ya zo ita da hankali ba. Haɗibu ɗan Abi Balta'ata da ya ishi mutane hujja, da in rubuta takardar nan ta leƙen asiri ya tura wa mutanen Makka. Ba a tsammanin akwai wani laifi da ya kai wannan. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo da shi aka duba, Haɗibu ne ya rubuta. Sahabbai ana riƙe baki, ashe Haɗibu ana ganin ana tare da shi kaza kaza. Wasu na cewa ma yi mana izini mu kashe shi. Da aka zo a kira shi, kira shi, ya dafa shi. Haɗibu me ya faru haka? Ina murmushin dai da isa ba. Yace ai ya Rasulullahi, na rantse maka da Allah, ba fa dan tona asiri ne wannan abu. Dalili na kaji kaza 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 kaza. Ina faɗan wasu dalilai. Kan ya kai ƙarshen ba da dalilan, shugaba ya ce laƙar sadaqaku. Ya ce wallahi wannan mai gaskiya ne. Kar in kuma jin wani ya ta masa da hayaki. Kar a kuma ce mu ci gaba da tafiya, shikenan. Daga ran nan ba a kuma faɗa wannan magana ba.
ليس بفز ولا غليظ.
Shugaba, in ji Sayyidina Ali, babu fazaza a tare da shi. Laisa bi fazzin, ba mai bakar ɗabi'a ba ne, ba mai bushashiyar ɗabi'a ba ne, wala galizin, kuma baya kaurara wa ɗan adam. Kullum in ka zo liɗifi za ka gani a gurinsa. Allah, Allah ka taimake mu da wannan. Allah ka taimake mu. Wannan shine sirrin da ya sanya laɗafa a ciki. Yasa wani in ya tashi zai bar gida, zai bar gurin shugaba ya tafi gida, sai ya fashe da kuka. Sai ya fashe da kuka. Mala. Kuma saboda a haka yake, wannan sirrin yana tare da shi, ya karanta ka shiga Madina ka zauna da annabi kwana da kwanaki, ran da za ka bar gurin nan hawaye bai zubo ma daga idanka ba. Ƙwarai.
ولا صخاب.
Ba mai kwarmato ba ne, ba mai ɗaga wa mutum murya ba ne, a zo kan abu a ɗaga murya ana wallahi tallahi babu. Baya yi.
ولا فحاش.
Bai taɓa yin alfasha ba.
ولا عياد.
Bai taɓa aibata wani abu ba.
ولا مداح.
Ko kuma ita sa wani abu ita yaban abin ita yaban, ba ruwansa da wannan.
يتغافل عما لا يشتهي ولا يبيس منه.
Abin da baya sha'awarsa kai ba ma za ka samu labari ba. Ba zai zo zauna ita ni ba na san abu kaza, irin abu kaza fa ni ba na san irin wannan abincin, ko ba na kaza, baya son, baya yin haka. Kuma in baya sha'awa abu kai ba zai ce ka kai sha'awar abun ba.
قد ترك نفسه من ثلاث.
Sai da na Ali ya ce shugaba a cikin abokan zamansa ya raba kansa da abu uku. Mu ma Allah ya samu raba kanmu da su.
الرياء.
Yayi abu don wani ya gani, ba ruwansa da wannan. Ai shi bai taba ganin wani Allah ba ai. Yawwa.
والإكسار.
Ko kuma yawaitawa daga wani abu. Wani abu ya zo ko a ce wani za a yi mafaɗa, in aka gaya masa gaskiya ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu sai a ƙyale shi. Ma'ana kamar mita kenan, shine ikisar. Ai ta maimaita abu, ai ta yi, ai ta yi, a ƙaƙƙautawa. Shugaba baya haka.
وما لا يعني.
Ko kuma ka zo ka tare yana yin abin da har a gama abin nan in an je ƙarshe ba shi da wani amfani a gurinsa, to annabi baya yin haka. Amma kaga mu ne ma mu zauna mai ta hirar majalisa, ai awa uku ana wannan hirar, lokacin da kowa zai tashi babu wani amfani da kowa zai samu a cikin wannan hirar gabaki ɗayanta ta awa uku. To kaga bai kamata ba.
وترك الناس من ثلاث.
Kuma shugaba ya raba mutane da abu uku ta ɓangarensa. Ɗan adam ba zai taɓa gamuwa da ɗayan ukun nan daga gurin manzan Allah ba.
كان لا يذم أحدا.
Manzan Allah bai taɓa zargin kowa ba. Kai, la haula wala quwwata illa billah.
ولا يعيره.
Ko kuma ya kunyata shi, ina zuwa ce kai da Allah malam kai wa mutane kaza kaza, taɓa yi ba.
ولا يبلغ عورته.
Ko kuma ya ce wai da Allah wane me yake yi ne yanzu? Wane fa na ga lokaci kaza kaman ya ake ciki ne akan lamarin wani. Sai na Ali ya ce har abada annabi bai taɓa yin haka ba. Sallallahu alaihi wasallam.
ولا يتكلم إلا فيما يرجو ثوابه.
Kuma sai da na Ali ya ce in dai kaga shugaba yayi magana, to ina da kyakkyawar raja'in wannan magana za ta amfanar da wani abu a gaba.
إذا تكلم أدرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Idan yana magana to kowa ƙasa zai da kansa. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai maganar tasa ce, ko ka shirya ko baka shirya ba wallahi sai ka sun koyar da kanka. In yana magana kuma komai fitinar da take zuciyarka ka yi shiru. Ƙwarai, dalili saboda na taɓa faɗa abin nan ya faɗa aljahiz, babban masanin ilimin balagan nan, wanda su suke auna zancen balaga a duniya, su suke kafa ƙa'idoji ta balaga a duniya. Da i magana yadda tsarin magana yake a duniya, da salo-salo da kala-kala da kashe-kashen masana balaga a duniya, ƙwararru waɗanda suka iya magana. Sai ya ce amma akwai mutum ɗaya shi dole a ware shi, ajinsa shi kaɗai ne ba kowa a ciki. Ya ce shi ne shugaba Muhammadu. Ya ce duk balaga mai balaga a duniya ba su taɓa haɗa aji da shi ba. Shi in ka faɗi masana balaga, masana gwanin zance, to ka gama faɗarsu, shi kuma ka zo ka yi nasa fasalin daban. To shi ne sai zai ce ya maganar manzan Allah take. Sai ce shi shugaba in yana magana ya ce to farko alƙallahu ta'ala ala kalamihil mahabbata. Ya ce shi tsarkiyan maganar tasa da wannan sautin da harafan da suke fitowa, Ubangiji baya bari su fito sai ya cuɗanya su da sirrin mahabba tukunna. Da masani da jahili da kafiri da mumini da mala'iku da iska, in shugaba yana magana kowa ya tara hankalinsa, kowa sai ya nutsu.
Wanda zai ce da doki, kai tsaya a nan kai mana satara zan yi sallah, sai sun koyar da kansa. In yana magana kowa sai ya nutsu, kowa sai ya ji me yake faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Shine sarkin nan da ya zo ranar lokacin farkon bayyanan musulunci, kaga ai wani sarki ya zo, suka ce to akwai wani yana nan yana yi wa mutane kaza kaza a cikin gari, yana raba su da addinin iyayensu. Wannan sarkin ya ce ku bani auduga in toshe kunne na ma, yadda in na shiga ma ko ya ganni ko na gan shi, ai ba za mu yi wata magana da shi ba, ba zan ji me yake faɗa ba. Ai yana shiga da iga shugaba, bai san san da ya cire wannan abin daga kunnensa ba. Yake gaya mun abin da ka zo da shi. Yayi magana mana. Da Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, mutanensa da duwa suke ko raguwa? Yace a kullun karuwa ake yi. Yace domin kana jin maganarsa kana yadda da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Maganarsa Isa ya ce Allah bai taba aiko wani annabi ba sai mai kyan fuska kuma mai zaƙin murya. Yace amma annabinku yafi kowa kyan fuska, yafi kowa zaƙin murya kuma. Sallallahu alaihi wasallam. To kai ka ce tsuntsaye ne akan su sahabban nasa, sai su shuru. Kuma haka duk inda ake zancen annabi haka haka yi wajaba, in dai ruhin mahabba ya kama a zuciya. A zo ana taron maulidi ana ambaton shugaba, wai malam kaga wai an fito da fiya wota ana rarrabawa, shikenan ana faɗa sunan annabi kuma ana hayaniya. Ba ku san shugaba ba. Wannan abin da kuka yi ba ku yi ladabi ba. In za ku raba wani abu ku bari a gama ambaton shugaba tukuna, a yi bayanansa kowa ya gamsu. To in kuna da wani abu ku ɗauko ku rarraba mutane. Haka shine ƙa'ida. Duk inda za a faɗi annabi kar a yi surutu, domin haka Allah i wajabta cewa ba a ɗaga murya a gabansa. Sallallahu alaihi wasallam.
وإذا سكت تكلموا.
To sai ya gama magana ya yi shiru. To idan za a yi magana sai ya ma izini ya ce yi magana.
لا يتنازعون عنده الحديث.
A gaban shugaba ba a jayayyan magana. Me ya jayayyan magana shine in zo yi min izini ina faɗar wata magana. To tunda ni ba masumi ba ne zan iya faɗar abin da ba daidai ba a cikin maganar tawa. To wani kuma ya ji akwai gyara a maganar. To a gaban annabi ba a cewa to wannan abin da ka faɗa ba haka yake ba. Sai ka bari sai mun fita can waje kuma. Sai ka ce to ɗazu fa da kana bayani ka ce kaza, to akwai wannan gyara a wannan magana. Amma a gabansa wani ya ce eh, wani ya ce a'a, to an wa Allah laifi. Baya yadda.
من تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ.
Wanda duk yake magana a gaban annabi to kowa sai ya yi shiru ya saurare shi, saboda ga shugaba yana zaune.
حديثهم حديث أولهم.
Zancensu shine zancen na farkonsu. Aka ce me ake nufi da haka? Shine haka dai idan mutum yana bayani haka za a ƙyale shi ya gama. In an ji da gyara sai a bari sai an tashi tukunna, sai a je a gyara masa, a ce kaza ɗin nan da ka faɗa akwai gyara a ciki, kaza ne. Shi kuma sai ya karɓa.
يضحك مما يضحكون منه.
Idan ya ga wani abu ya ba wa sahabbansa dariya, to shi ma sai a ga yana murmushi sallallahu alaihi wasallama.
ويتعجب مما يتعجبون منه.
Idan ya ga suna ta mamakin wani abu, shi ma sai ya nuna mamakin nasa. Duk da shi mamakin ba mamaki ba ne a gurinsa. Aka san ko masana hikima a yau suna cewa idza halla sabab badal al'ajab. Idan ka gano asirin ƙasa na abu, to mamaki ya tafi daga gurinka. Wani dalili ne yasa ayi kaza ayi kaza? Mu kaga ai muna mamaki yanzu ka danna wayan nan na China ya ɗauka ku dinga magana da shi. Wayya aka yi ya aka yi. To su ainihin waɗanda suka kera abin, Allah yi musu kashefin hakikanin yadda aka hada abin ya faru haka, zaka ga su mamakin da kake yi su ba sa wannan mamaki. To shi shugaba Allah ya sanar da shi komai.
Duk abin da za a yi mamakin Allah ya sanar da shi asirin ƙasan wannan abu, don haka shi mamaki babu shi a gurinsa. To saboda haka, amma duk da haka sai iraka su sahabban saboda kyakkyawar alaƙarsa da su da kuma koya musu hanya kyakkyawa, sai ya dinga mamakin shi ma.
ويصبر للغريب على الجفوة بالمنطق.
Sannan idan bako ya zo yana magana, manzon Allah yana haƙuri da shi a cikin irin kalaman da yake yi.
ويقول:
Zaka ji yana cewa:
إذا رأيتم صاحب الحاجة يطلبها فأرشدوه.
Ku sahabbaina, idan kuka ga ma'abocin buƙata a cikin ku, ku yi ƙoƙari ku taimaka masa. Haka yake cewa. Allah ya ba mu ikon haka.
ولا يطلب الثناء إلا بالمكافئ.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama baya neman kirari ko yabo sai ga wanda zai masa tukuici.
ولا يقطع على أحد حديثه حتى يتجوزه.
Shugaba baya hana mutum ya ci gaba da magana ko ya ce ya daina magana, sai in ya ƙetare iyakan magana sai annabi ya dakatar da shi.
بانتهاء أو قيام.
Ta hanyar da zai ce ya daina ko kuma shugaba ya tashi.
هنا انتهى حديث سفيان بن وكيع.
A nan hadisin Sufyan ɗan Waki'u ya tiƙe.
وزاد الآخر.
To sai wani daga cikin malamai sai ya ƙara.
قلت:
Sayyidina Usaini sai ya ce:
كيف كان سكوته صلى الله عليه وسلم؟
Wai shugaba idan ya shiru, ya shiru ɗin nasa yake? Wannan sai annabi Muhammad. To wai wani ɗan adam za a yi wa wannan bita da kullun ne wai? To kai yanzu an ce ya shirunka yake, waye zai sani? Yanzu wannan tambayar in ba shugaba ba ne ansa za ta fito? Ba za ta fito ba wallahi. Sai dai a kawai a ce shiru kurin yake yi. Shiru yake yi. Ya ayi magana ya ƙi yin magana. To amma in shugaba ne, bari ka ji abin da za a faɗa.
قال:
Sai da na Ali sai ya ce:
كان سكوته على أربع.
Dalilai huɗu ne suke sawa shugaba baya magana da yawa. Sai ishuru sallallahu alaihi wasallam.
على الحلم.
Na farko, bisa haƙuri. Dalilan haƙuri ne suke sawa baya magana da yawa. Haƙurin ko shine, ko kai yanzu ka auna kanka bayan mun tashi, malam, akwai wata magana da za ta ciyo ka, sai ka ji in ba ka faɗe ta ba kamar mutuwa za ka yi. To yi haƙuri kakka faɗa, tunda ba ta da amfani. Wallahi kana yin wannan haƙurin, Allah zai turo wani haske a saka ma a zuciyarka. Za ka yanke wani dajin da Allah kaɗai ne ya san faɗin wannan dajin na ilimin sanin Allah. Eh, to alal hilmi, bisa haƙuri, juriya, kai kawai ba magana. To na farko kenan.
والحذر.
Na biyu, yana yin shiru ne saboda taka tsantsan. Shin in ya faɗi maganan ma me za ta haifar? To wannan dalilin sai isa sai a awa 2 bai magana ba.
والتقدير.
Abu na biyu, na uku, taƙadiri, gwargwadawa. Ita kalmar in na faɗe ta wani abu za ta haifar, kuma su waɗanda suke gurin ya dace in gaya musu maganan nan ko bai dace ba. Ita magana gaskiya ce, mai kyau ce, to amma wanda zan gaya wan suna da ahaliyar karɓar ta ko ba su da ita. Kana malami, ga wani karatu wanda wannan karatun ƙwarai akwai shi, amma ka faɗe shi zai tada hazo, zai yamutsa hazo, zai tayar da ƙura. To ka yi haƙuri, ka yi koyi da annabi. Taƙadiri ne ka gwargwada, shin maganar wa za ka gaya wa ne? Wannan lokaci, wannan zamanin da nake rayuwa ya cancanta in faɗi magana iri kaza ko bai cancanta ba? Ni ai mu ‘yan kaza ne, muna da tabbacin ilimin da'irar mu kaza yadda yake. To me na dalilin kar a gaya wasu su gane?
Sai ka fito ka faɗi abin da wanda ma kuke tare da su ɗin ka kuma tallafar da su. Saboda ba ka da takadiri, ba ka san koyi da manzon Allah a ɓangaren takadiri ba, ta hanyar da za ka shiru daga wannan abin da kake faɗa ɗin. Ke ai sai an faɗi kaza, an faɗi kaza, ai gaskiya ne. A'a, malam, ka ji yadda manzon Allah yake. Sai da na Ali ya ce akwai takadiri, gwargwadawa, a auna lokacin, a auna waɗanda za a gaya wa ɗin, a tuna kuma wata natija abin zai haifar.
والتفكر.
Da kuma tunani, tsananin tafakkurin Allah. Sai na Ali ce dalilin da yake sawa shugaba baya magana kenan.
فأما تقديره ففي تسوية النظر والاستماع بين الناس.
To sai aka tambayi dai Imam Ali, to shi takadirin gwargwadawar da yake yi me shi? Sai ya ce fa fi taswiyatin nazari wal istima'i bainan nas. Yana yin haka ne saboda daidaita duba, kamar abubuwan da aka faɗa yanzu, suwa za a gaya wa kalmar, su mutanen in sun karɓe ta wani tasiri za ta yi a cikinsu in an faɗa. Sannan kuma a takadirin idan an faɗi maganar mai mutane za su dawo da shi in an faɗa. To ya ce dalilin da isa na farko kenan. To
وأما تفكره ففيما يبقى ويفنى.
sannan a cikin tafakkurinsa da yake yi, aka ce da Sayyidina Ali, to shi kuma tafakkurin wani dalili ne isa shugaba yake yin sa? Ce to yana yin tafakkurin ne fi ma ya buƙa a cikin Allah, waya fina da abin da kuma zai ƙare shine duniya. Tafakkurinsa kenan. Ya ina al'amuran lamarin Ubangiji yake kwararowa a cikin bayansa, ya al'amuran bayi yake a cikin lamarin Ubangiji, ya ɓangare kaza, ya ɓangare kaza. To wannan sai ya ɗauke lokaci mai tsaho shugaba bai yi magana ba.
وجمع له الهلم صلى الله عليه وسلم في الصبر.
Sannan a cikin haƙurin can kuma da aka faɗa, shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama an tara masa wato a cikin wato hilmu, nauyin hankali a cikin haƙuri.
فكان لا يغلبه شيء يستفزه.
Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zama babu wani abu da zai fusatar da shi da har zai aikata abin da ba shi kenan ba.
وجمع له في الحذر أربع.
Sannan kuma a cikin taka tsantsan ɗin da aka ce yana yi, to Allah ya tara wa manzon Allah abu huɗu shi kuma a cikinsa.
أخذه بالحسن ليقتدى به.
Riƙonsa da kyakkyawan abu don kowa ikoyi da shi.
وتركه القبيح لينتهى عنه.
Ya bar kuma wani mummunan abu don kowa ikoyi da shi, kowa nisanci mummunan abu.
واجتهاد الرأي بما أصلح أمته.
Da kuma ƙoƙari a cikin tabbatar da hankali cikin abin da zai gyara al'ummarsa.
والقيام لهم بما جمع لهم أمر الدنيا والآخرة.
Da kuma ya tsaya gare su da abin da zai tattara musu lamarin duniya da kuma lahira.
انتهى الوصف بحمد الله وعونه.
Siffa wannan hadisi na Sayyidina Ali ya zo ƙarshe kuma. To a nan ne alƙali ya rufe wannan babi. Abu ɗaya zai yi kuma yanzu, an faɗi kalmomi masu wahala, an faɗi wasu kalamai da suke buƙatar ƙarin bayani, su zai ƙara yin bayani kurin a kansu. To shi kenan an gama kuma da wato shi wannan babi wanda yake na biyu. To kuma za a zo a shiga kuma wani sabon shafin kuma. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah muna tawassuli da shugaba. Wannan ɗabi'o'i yanzu dan Allah malam, waɗannan abubuwan da aka faɗa yanzu inda za mu samu gamdakatar daga Ubangiji, kowa a cikin al'umma ya ɗauki rabansa a cikin nan gurin, yanzu za a akwai dubushin na 'yan sanda guda ɗaya da za a bari a duniya? Ba za a samu ba. Duk wata kotu ba sai an kulle ta ba, in dai ka riƙe wannan abun. Duk wani ɗan sanda ba sai ya yi ritaya ba ma ya haƙura, Ya je ya kama ko kasuwanci ko wani abu, saboda samun daidaito, saboda gyaran duniya. Duk maslahar duniya da lahira an tattare ta a cikin wannan hadisin da muka faɗa yau, saboda halin shugaba malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To Allah muna roƙonka ka azurta al'ummar musulmi da waɗannan ɗabi'o'i na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan maye da ake yi yanzu, ake nausawa dazuzzuka da har a shiga a fito ko kiyashi ba za a kamo ba, na al'amuran rayuwa, na al'amuran malanta, na al'amuran siyasa, na al'amuran sarauta, na al'amuran duk komai da komai, ma'amalan mutum da iyalinsa a yau, za ka ga duk galibi an sauka daga wannan abubuwa ne. Ka je kotuna, ka ga kotuna sun cika damfam da rigingimu, wanda in ka karanta musu wannan hadisin ba su san sanda za su ce sun yafe wa junansu. Ka je gidajen yari, ka ga gidajen yari sun cika dankam da masu laifi, saboda sauka daga layin shugaba. To da mutane za su yi wa kansu kiyaman laifi, to su bi annabi malam, su bi shugaba, su kula da lamarin annabi. Shine wani ɗan uwa imin tambaya, ya ce da Allah malam, wai da gaske su waɗannan turawan nan idan aka mutu da gasken wuta za su shiga? Na ce me yasa ka faɗa haka? Yace to ai ni ban taɓa ganin a yau irin mutanen da abin da ake faɗa ɗin nan na shugaban nan namu, yadda ike bin hanyar da zai tausasa wa ɗan adam, ni ban ga hanyar da ba sa bi ba. Yace kaga mu baki ne muna zuwa ƙasarsu, idan matanmu suka haihu, to idan aka je an mace ta fito daga asibiti, to shi ɗan nan ba kai babu kashe masa ko ƙwandala ɗaya haƙi girma. Hukuma ce za ta dinga kula da rayuwarsa da karatunsa da lafiyarsa. To sai a ce ita ma uwar duk watan duniya za a ba ta kuɗin da wani ma'aikaci na nan namu zai wuya ya samu wannan kuɗin, saboda tana wahalar kula da wannan ɗan nata. Ya ce wanda ike nan Hausawa sai i shekara 30 bai je sabon garin ba. Me yasa? Saboda duk abin da zai ya tashi ya je can sabon garin, hukuma ta wajabta a kawo masa shi nan gurin ya zo ya samu a inda yake. Ce a samu rahoton yau an yi kokawa ko an yi faɗa da wani mutum ɗaya, ba za ka samu ba. To ta yaya? Ce to mu da muke da'awan mu musulmai ne, yanzu mu haka muke yi? Yace to shi wannan abin yana hautsina masa tunani. Saboda me? Saboda kyawawan ɗabi'o'i da kyan mu'amala da waɗannan mutane suke yi wa al'ummarsu. Amma mu fa, kaga mu yanzu kowa kawai ɗabi'insa shine duk yadda za a yi jifa fa ya wuce kaina. Don ya tafi ije ta rotsa kowa da kowa ba. To shine abin. To mu kuma annabi shi Allah ya aiko mana. Kuma wallahi duka sun bi wannan abin, sun tabbatar da cewa manhajin da ibn shine hanyar da za a tsira. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan shine shugaban mu sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kaga mun shiga dazuzzuka kala kala, an shiga abubuwa iri iri. To kowa yayi ƙoƙari, amfanin fa wannan kawai karatun kenan. Kowa ya ji ina ne sahunsa, ya ɗauki sirrin annabi ya ɗaura ya ci gaba da tafiya. Mu karanta Fatiha hadiya gare shi.